A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko, ina murna da wannan karamci da ziyara da aka kawo gidan gwamnati a yau. Kamar yadda aka sani ne, shi chief of staff ya mun magana akan cewa kuna son ku ganni. Na ce to a yi haƙuri, dama na keɓe wasu ranaku da na ga mutane, kuma na yi alƙawarin cewa insha Allah yau zan gan ku. To alhamdulillahi, yau gashi mun haɗu kuma mun tattauna. Na biyu, na saurari ƙorafe-ƙorafen ku, wanda kuma da ikon Allah zan yi bakin ƙoƙari na in tabbatar da cewa wa'annan bukatun naku da ikon Allah sun kawo ƙarshe. Sannan duk da haka, na saurari maganar makaranta wanda aka rufe, wanda yanzu ne nake jin wannan magana. Na yi magana da sakataren gwamnati akan cewa ya rubuta kuma ya duba wani hanyoyi ne wanda za mu iya bi mu taimaka muku, ko da ba za mu iya buɗe makarantun sauran ƙananan hukumomi 14 ba, amma dai ta nan Gusau za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun ba ta kulawa da ya kamata. In kuma Allah ya ba mu zaman lafiya, su ma sauran ƙananan hukumomi guda 13, su ma da ikon Allah za mu buɗe wannan makarantu. Sannan na ƙarshe, ina ƙara roƙo gare ku akan addu'a, saboda na yi imani da Allah, Allah yana ansa addu'a balle irin taku. Addu'a ce wadda za a yi ma gwamnati don mu ƙara samun zaman lafiya da kuma Allah ya ba mu ikon cika ƙudurorin da muke da su a wannan jiha ta mu mai albarka. Za ku ɗan yi haƙuri saboda na san matsalolin da muke fuskanta a gwamnati. Akwai maganar tsaro, akwai maganar makarantu, akwai maganar kasuwanci, maganar gona da makamantansu. Kuma yanzu an zo lokacin da babu kuɗi. To amma duk da haka ba za mu kwanta ba, muna nan muna bi hanyoyi daban-daban da hikimomin da Allah ya bamu na neman gudunmawa daga wurare daban-daban waɗanda za su tausaya mana su ga wane irin taimako za su bamu don ci gaban al'umma. Cikin kuɗin da muke da shi akwai makarantu na firamare da za mu fara gyara kwana-kwanan nan. Saboda haka na gaya ma sakataren gwamnati ya duba kuma ya zamanto cewa an sa makarantar ku wadda ke nan garin tana ɗaya daga cikin wanda za mu duba mu gyara kuma mu yi abin da ya kamata, da kuma duk wani taimako da ya kamata mu baku, insha Allahu za mu kula kuma za mu yi abin da ya kamata. Kada manta, muna buƙatar addu'a. A ci gaba da addu'a kuma a ɗan yi haƙuri, wato abubuwan suna da yawa ne. Saboda haka sai an bi a hankali. Ba wai sha yanzu magani yanzu ne ba, amma dai bisa ga ƙudurinmu da muka sa da kuma kyakkyawan niyyarmu, da ikon Allah za mu ceci Zamfara kamar wanda muka yi alkawari. Assalamu alaikum.